Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu, shirin da yake kawo muku labarai ta harshen Hausa, ta inda zai ilmantar da ku, faɗakantar da ku gami da wa'azantarwa. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Bakan Gizo, kashi na 26. Babban wansu duka ya gyaran murya ya ce, "Baba, ni a ganina a nemo mijin yarinyar nan a mayar da ita gidan mijinta, amma kafin nan sai mun tuntuɓi dangin baban yarinyar don mu ji ta bakin su." Gaba ɗaya duka suka yi amanna da shawarar Yaya Haruna, babban wan nasu. Sannan wani ɗan matashi daga cikinsu ya ce, "To ita Anti Zuwairar wani mataki za a ɗaukar mata?" Baba Nuhu ya ce, "Ku bar ni da ita, ni zan yi maganin matsalarta, don ko hakkin yarinyar nan kawai aka barta da shi ya ishe ta darasi a rayuwa." Haka dai kowa ya yi ta tattauna abin da ya dace, har suka tsayi akan gobe mutum biyu za su je Katsina a binciki abin da yake faruwa wajen dangin baban su Amra. Sannan dukansu suka yi sallama da juna, kowa ya nufi gidansa. Tun da sassafe yayan Zuwaira, wanda suke kira da suna Yaya Harun, ya iso gidan tare da wani ƙanin shi ɗan ɗakin Inna Dije mai suna Mustapha. Suka yi sallama da su Baba Nuhu dangane da tafiyar da za su yi, ya ba su saƙon su je gidan Zuwaira su ce ta zo, yana neman ta. Amra kan zuciyarta sai bugawa take yi saboda tsoron abin da zai je ya dawo, don ta san mahaifiyarta sarai da abin da za ta iya yi mata idan har ta damƙe ta, matuƙar ta gano ita ce ta kawo ƙararta. Sai dai kuma Dije ta yi ta tausarta, ta nuna mata ba wani laifi da ta yi, hakan da ta yi shine daidai, don matuƙar ba a yi wa abin tufkar hanci ba to ba a san iya inda abin zai tsaya ba. Ta lurar da ita ta kwantar da hankalinta, ba abin da Zuwaira ta isa ta yi mata in dai tana gaban Baba Nuhu. Amma duk da hakan zuciyarta ta ƙi natsuwa da hakan. Tun ƙarfe 8 suka bar garin, kasancewar daga Ƙaura ba wani nisan zango ba ne zuwa Katsina, shi yasa ko da ƙarfe 10 ta yi musu suna cikin garin. Kai tsaye gidan su dangin baban su Amra suka nufa, wanda ya kasance big house ne na family ɗinsu duka, sai 'yan ɗaiɗaikun da suke zama a wasu wurare daban. An yi masu tarba mai kyau sosai cikin mutuntawa da karrama juna, kamar daman can su 'yan uwan juna ne. Bayan komai ya lafa ne suka fara aiwatar da abin da ya kawo su, inda kai tsaye Yaya Harun ya fara tambayar ba'asin abin da yake faruwa. Cikin nutsuwa babban wan babansu Amra ya fayyace masa komai da suka sani ya faru tun daga lokacin da baban Jamilu abokin Nazir ya zo akan zancen aurensa da Amra har zuwa wannan lokacin da ake ciki da Zuwaira ta kai kuɗi aka raba auren, da matakin da suka ɗauka saboda jin haushin sakin da Amra ta nema a gaban kowa a kotu, duk da ta ji gaskiya a bakin mutanen ɗan uwansu Baba Mamman, wanda a sanadiyar jin haushin hakan ne suka ce sun zare hannunsu akan zancen auren Amra da Nazir, tunda har ta goyi bayan Zuwaira aka raba aurenta da shi. Yaya Harun ya sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi ya fara ba su haƙuri akan duk ɓata masin da aka yi. Sun ji daɗin halin dattakun su Yaya Harun, suka nuna ba komai ya wuce. Cikin jin daɗi Yaya Harun ya ce, "Idan har ba za ku ga mun yi muku shishshigi ba, to muna buƙatar a mayar da Amra ɗakin mijinta, saboda har yanzu tana cikin idda, tunda ko da ya sake ta da cikin shi a jikinta. Idan ba damuwa, muna son ku raka mu mu haɗu da ku mu je gidan su yaron mu ba su haƙuri, kuma mu rako shi akan ya yi haƙuri ya mai da matarsa ɗakinta." Dukansu suka yi amanna da hakan kuma suka ji daɗin wannan shawara da ya kawo musu. A tare suka miƙe suka nufi unguwarsu Nazir, sai dai ko da suka je sun tarar da gidan nashi a dantse da kwaɗo, wanda alamu duk sun nuna ba sa garin saboda ƙura da suka hango a harabar gidan sosai da suka leƙa. Cike da takaicin rashin samun su da ba su yi ba, wan baban Amra ya ce da su su zo su tafi gidan su baban Jamilu, wanda shi ne a yanzu yake kallo a matsayin uba. Suka ɗunguma dukansu suka nufi gidan nasa. Sai dai shi ma ko da suka je din sun tarar da baya nan, yana kasuwa. Sai dai sun karɓi lambarsa sun kira shi, ya ce da su su jira shi, gashi nan zuwa. Ya ba da umarni aka buɗe masa sitting room ɗinsa suka zazzauna, sannan suna jiran zuwansa. Ai ko minti 15 a tsakani sai gashi ya iso gidan da fara'arsa. Ya tarbe su duk da bai waye su ya Harun ɗin ba.
Amma haka suka gaggaisa cikin sakin fuska da mutunta juna. Sannan wan baban Amra ya fara yi masa bayanin abin da ya kawo su wajensa. Cikin tsantsar farin ciki ya ce, "Alhamdulillah, na ji daɗin jin wannan maganar kuma na yi farin ciki, sai dai kuma Nazir baya garin nan, yanzu haka an tura shi aiki a garin Gombe, kusan satin su 3 can tare da matarsa da mahaifiyarsa da ɗansa yaron wajen ita Amra." Cikin jin daɗi ya tashi cikin jin daɗin taya shi murnar samun aiki da yi ne suka ta yi masa fatan alkhairi. Sannan baban Jamilu ya ce, "Amma dai duk da hakan ba wata matsala ba ce, bari in kira shi yanzu in sanar da shi abin da yake faruwa, don na tabbata idan har ya ji to ba ƙaramin farin ciki zai yi ba. Kar ki sha mamaki idan aka ce gobe goben nan za ku gan shi a garin nan ya zo, don ba ƙaramin so yake yi wa yarinyar ba." Aiko kira ɗaya biyu har ta tsinke amma ba a same shi ba. Cike da takaicin rashin samun shi da bai yi ba ya ce da su, "Kada ku damu, ko bayan kun tafi ne zan yi ta gwada kiransa, insha Allahu zan sanar da shi komi, kuma ina da tabbacin zai zo ɗin kamar yadda na faɗa." Wan baban Amra ya ce, "Yauwa, mun gode da ƙoƙarin, idan har ya zo Amra tana Zamfara gidan mahaifin mamarta, don waɗannan ba daga can suke, asali ma su ne ma suka zo mana da zancen." Baban Jamilu ya ce, "Allah ya biya su, ya saka musu da alkhairi, kuma ya sa mu dace gaba ɗayanmu, kuma ya tabbatar mana da alkhairi dukanmu." Dukansu suka ce amin. Sannan yaya Harun ya karɓi lambar baban Jamilu akan zai kira shi ya ji duk abin da aka kai ƙarshe idan har an sami wayar Nazir ɗin. Sannan shi ma ya karɓi lambar Nazir. Suka yi sallama da juna suka fito gidan, suka yi sallama da juna suka rabu cikin mutunci da mutunta junansu. Yaya Harun da ƙaninsa Mustapha suka nufi unguwar su Zuwaira, sai dai gidanta na da suka nufa suka tambaya inda ta koma, aka nuna masu gidan Lantana. Suna zuwa ƙofar gidan suka aika wani yaro cikin gidan aka yi kira masu Zuwaira. Sai gata ta fito da jajayen idanunta na kukan rashin ganin Amra da bata yi ba tun jiya. Ta sha yawon neman ta gida-gida, cikin tashin hankali take har lokacin, shi yasa da ta ji ana neman ta ta fito da sauri nan tsammanin ta ko zancen Amra dai aka zo yi mata. A ruɗe ta fito gidan tana ware idonta, aiko sai gashi ta yi ido biyu da 'yan uwan nata. Ta yi saurin dafe ƙirji saboda bugawar da zuciyarta ta yi ba shiri. Bakinta yana rawa ta ƙaraso wajensu fuskar ta cike da kuka ta ce, "Yaya Harun, Mustapha kuma kun ji batan Amra ko?" Ta ƙare maganar cikin wani sabon kuka. Dukansu suka basar da zancen nata kamar ma ba su ji me ta faɗa ba saboda haushinta da suke ji. Yaya Harun ya yi mata wani kallon raini ya ce, "Baba ke neman ki, idan kin san za ki ɓata mu da lokaci mu yi gaba ki biyo mu daga baya." Cikin sabon faɗuwar gaba ta zaro ido ta ce, "Lafiya?" Harun ya shige motarsa ya ce, "Idan kin tafi za ki ji daga bakinsa, za ki zo mu tafi ko mu wuce?" Zuwaira cikin kiɗimewa ta juya ta ce, "Bari in yi sallama da mutane ko kar su ji ni shiru su zaci ko ba lafiya ba." Sannan ta shige, sai gata ta fito da 'yan kayanta a wata jaka, Lantana a bayanta tana yi mata Allah ya tsare hanya. Ganin su Harun ya sa Lantana ta fara gaida su saboda kamar da ta ga suna yi da Zuwaira sosai, hakan ya sa ta gano cewa 'yan uwanta ne na jini. Zuwaira ta shige baya da 'yar jakar kayanta, Lantana tana ɗago mata hannu har suka bar unguwar suka miƙa hanyar zuwa ƙaura. Zuciyarta cike da zillumin abin da ya sa Baba Nuhu yake neman ta, gashi kuma su bata ga fuska a wajensu ba balle ta tambaya ta ji mafarin kiran. Sannu a hankali har suka isa garin, inda ta ƙara tsurewa saboda faɗuwar da gabanta yake, ƙirjinta sai matsanancin bugawa yake yi. Da sauri da sauri har suka iso ƙofar gidan, ta kasa natsuwar zuciya kamar wadda ƙwai ya fashewa a ciki, haka ta fito cikin sanyin jiki ta ja 'yar jakarta ta yi cikin gidan. Cikin faɗuwar gaba ta yi sallama, aiko sai gata da datse guntuwar sallamar saboda hango mahaifinta da ta yi a kwance rumfar bakin ƙofar ɗakinsa. Cikin dakiya ta nufo shi ta tsuguna ta fara gaida shi. Shi kam ko kallo bata ishe shi ba, ita ko ta nace sai gaida shi take yi har sai da ya juyo ya baka mata wani mugun kallo wanda ya saka ta tsurewa. Cikin tsoro ta sha jinin jikinta.
Ya kalli su Yaya Harun ya ce, "Sannunku da zuwa, ya hanya? Da fatar kun dawo lafiya. Allah ya hutar da gajiya ya baku ladar zumunci." Duk suka ce amin. Sannan ya kalli Mustapha ya ce, "Tafi kira min 'yar taka." Mustapha ya miƙe cikin sauri ya nufi ƙofar ɗakin Inna Jiji ya kira Amra. Cikin tsananin faɗuwar gaba ta biyo shi, saboda tunda ta ji muryar mamarta ta sha jinin cikinta. Tana raɓe-raɓen ganin Zuwaira ta yi gefen Baba Nuhu ta rakuɓe, ta ƙi bari masu haɗa ido da Zuwairar. Zuwaira kam tunda ta hango ta ta zaro ido waje, zuciyarta cike da baƙin cikin abin da ta yi mata. A ranta ta ce, "Watanni ina can ina kukan rashin ganinki, ke kina nan kin zo haɗa ni da mahaifina da 'yan uwana." Ta ƙare maganar zucin tana wulla mata wata ƙatuwar harara, zuciyarta sai hasaso mata irin dukan da za ta yi mata take yi. Baba Nuhu ya tashi zaune ya kalli Zuwaira cikin tsananin ɓacin rai ya ce, "Na ji rashin imanin da kika yi Zuwaira, anya ko kina son ki mutu annabin rahama ya cece ki kuwa? Yanzu a ce ki raba ‘yarki da mijinta, sannan ki yi ƙarfin halin raba ta da ɗan jinjirin yaronta daga nononsa, sannan kuma yanzu ki zo ki ce shi ma cikin da ta samu za ki zubar, to ko shege ne kika zubar a tunaninki Allah ba zai kama ki da laifi ba halin, ballantana ɗan sunna. Wallahi Zuwaira ki fita ido na in rufe tun kafin in yi maki tofin alatsi ne. Don haka ki buɗe kunnuwanki da kyau ki ji, yarinya dai za mu maida ta gidan mijinta, kuma ko da wasa kika taka ƙafarki gidan da wata muguwar manufa, Allah ya isa ban yafe maki ba." Ta miƙe tsaye tana nuna Amra ta ce, "To shikenan, burinki ya nufa, burinki ya nufa. An yi maki abin da kike so, kin haɗa ni da mahaifina kin ji daɗi, amma ki sani ni ma daga yau ki manta da cewa kina da uwa, ki ɗauki cewa ma ta mutu, don ko ni da ke har abada, ko mutuwa na yi ban so ki zo kan gawata, na barwa duniya ki, tunda har akan namiji kika zaɓi ki watsa min ƙasa a ido." Tana ƙare maganar ta juya cikin fushi da nufin ta bar gidan. Baba Nuhu cikin zafin nama ya jawo ƙatuwar bulalarsa da ke ɓoye a jikinsa, sai kawai ta ji saukar duka a bayanta. Ba shiri ta zabura, ya sake sauke mata wani dukan, ta yi ƙofar Inna a guje, ya bi ta yana ta dukanta tana ihu har sai da ta lallasu, sannan Inna Jije ta riƙe bulala tana ba shi haƙuri. Cikin tsananin fushi ya nuna ta da hannu ya ce, "Ke yanzu har kina da bakin da zaki ce wa ‘yarki ta guje ki akan namiji? Ke duk kin manta irin abin da kika yi mana akan mahaifinta ko? Ƙiri-ƙiri ɗan uwanki yana son ki kika rufe idonki kika ƙi bin umarninmu, kika bi zaɓin ranki, sai yanzu ki zo ki ce ita ma ‘yarki ba za ta bi wanda take so ba. Ai ke ma kin san wannan ƙarya ce kike yi, don ko wajibi ne ta yi maki abin da kika yi mana, kuma wallahi ko kallon banza na jikin sake yi mata sai na ci maki mutunci a duk inda kike." Ya wuce fu ya shiga ɗakinsa, ya kalli Amra da ke rakuɓe jikin gini tana ta kuka gwanin ban tausayi ya ce, Sai kin jajirce ko da za ki ƙwaci wuyan hannunki ga waccan mahaukaciyar uwar taki, dan ita samsam bata san miye duniya ba, balle ta san yadda ake zaman cikinta. Mijinki kuma da ya zo zai tafi da ke idan ya so, ta daɗe bata haɗiye zuciya ta mutu ba. Yana ƙare maganar yayi ɗakin su Yaya Harun da Mustapha suka bi shi suna ba shi haƙuri har suka samu ya sauko, sannan suka sanar da shi duk abin da aka yi. Cikin jin daɗin maganganunsu ya ce da Harun ya je ya yi ta gwada kiran Nazir ɗin har ya samu duk yadda suka yi ya zo ya sanar da shi. Sannan suka yi sallama suka fito. Yaya Harun ya kalli Amra da ke rakuɓe ya ce ta zo, ta jawo ƙafafunta ta iso wurin shi, ta ɗan rankwafa ta fara gaida shi cikin kuka. Cike da tausayinta ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji, insha Allahu za ki koma gidan mijinki. Ki rungumi yaronki ki kwantar da hankalinki." Mustapha ya kalli Harun ya ce, "Yaya, ina son ta biyo ni mu je gidana, don ina jin tsoron Anti Zuwaira ta dake ta, don ka san ba haƙuri ne da ita ba, don wannan kukan da ka ji tana yi da wuya idan bata fanshi a kanta ba, kuma ka ga wani sabon jidali ne za ta jawo, gashi Baba ba shiru zai yi ba, ta je ta tada masa ciwo a banza." Cikin gamsuwa da zancensa ya ce, "To ka sanar da shi kafin ku tafi." Sai ga Zuwaira ta fito a saɓe da jakarta, ta yi hanyar fita ba tare da ko kallon su ba. Yaya Harun ya ce, "Ki ƙyale ta, ita da kanta za ta neme ki wata rana idan ta gano gaskiya." Amra tana kallon su Kuka yana zuba akan fuskarta, ta bi bayanta a guje tana kiran sunanta. Masu sauraro, za mu dakata a nan. Sai mun sake saduwa da ku a karo na gaba domin jin yadda labarin zai kasance. Kada ku manta, kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue tare da ni da na gabatar da shirin na.